Mana da Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwana, barkamu da warhaka. Mun yi ni lafiya, ya ayyuka, ya hidimomi? Masha Allah, ya iyalanmu, ya kowa da kowa? To Allah ya mana jagora, Allah ya taimake mu, Allah kuma ya shige mana gaba. Alhamdulillah. Wato yau na zo mana da wani al'amari, ko in ce labarin da na ɗan gani, zan ɗan yi mana in summary haka. Labarin da Turanci ne, amma dai labarin akwai darasi a ciki wanda ya kamata a ce mun ɗauki darasin. Wato mutumi ne aka same shi, aka zo aka same shi yana ɗiban ƙasa, sai wani yake ce mishi yana da aure, ce yana da aure har da 'ya'yan shi guda biyu. Sai yake cewa, tsakaninka da matarka me za ka iya cewa? Ya ce ai abin da zai ce tsakanin shi da matar shi shine suna son juna, kuma sannan ba wani abu wanda za a ce misali wanda bai da kyau a tsakaninsu. Shi kenan sai ya ce, to amma yanzu a yanda ka san matarka, ka san matarka sosai? Ya ce ƙwarai da gaske. Duk abin da aka faɗa maka akan matarka ka san ta ciki da bai? Ya ce ƙwarai. Ka tabbata? Ya ce ƙwarai, na san ta ciki da bai. Ya ce to yanzu misali idan ka ce ma matarka tima mutane shiru, wani irin ansa za ta baka? Ya ce za ta ce to shikenan, to shikenan, na gode. Suka ce kai anya? Ya ce ƙwarai da gaske. Aka ce to an sa kuɗi. Ya kira ta a waya, ba ma shi da wayar, ya ba da nambar ta ga wata waya aka kira ta, har ya ce shi ne wani. To a ƙarshe dai sai ɗan yanko kamar wani ɗan labari, sai ya tuno da ya ba ya aje kaya akan kujera, ya ce wannan kayan kin kwashe kin wanke ne? Ta ce ai ba kai ka ce in wanke ba. Ya ce yaushe na ce ki wanke? Ai ban ce ki wanke ba. Ta ce a'a, kai fa ka ce in wanke. Ya ce ta ya ce mata ki min shiru. Sai ta ce to shikenan, na gode sa, har da ƙarawa da kalma ta girmamawa. Wato darasin da ke cikin wannan labarin ya kamata mu ɗauka. Saboda tsabar sanin wace ce matar shi yasa har ya yanke hukunci, kuma hukunci da ya yanke ya zama gaskiya. So yana da kyau mu kasance mun san wa'inda muke tare da su. Mace, ki kasance kin san waye mijinki. Kada 'yan gulma su zo su dinga kawo miki cewa an ga mijinki a can kwanar ya je taɗi, ko kuma an gan shi ya je gidan ya je club, ko ya je wani wuri, ko wani abu mai kama da haka. Ki kama ki zauna a kai, ki ara ki yafa. Kar kuma kai ma mata a zo a ce maka, miji a zo a ce maka an ga matarka a wuri kaza, ka kama ka hau sama ka zauna kai dumu dumu. Yana da kyau ko budurwa da saurayi, yana da kyau ka san wasu daga cikin ɗabi'u na wace ce budurwar da zaka aura. Sannan ke ma yana da kyau ki san wasu ɗabi'u na cikin wanda shi wannan miji da zaki aura. Sannan idan an yi auren, yana da kyau mu zamto muna buɗe ma juna cikinmu, banda ƙumbiya ƙumbiya, banda munafunci. Mace, ki kasance kullum ba ki ɓoye ma mijinki komi. Duk wani abin in ya faru za ki fito mishi a mutum, ki gaya mai kaza ya faru da kaza da kaza da kaza. Kai ma miji ka kasance kar ka dinga munafunci, saboda a lokacin da ake munafunci, ake ɓoye-ɓoye, wannan lokutan ne idan abu ya zo ya fasu sai kuma komi ya lalace. Yanzu kun ga, zan ba ku misali da kaina. Yanzu kun gani, duk inda na je, duk abin da na aikata, wallahi zuciyata ba ta natsuwa sai na dawo na zo na ba mai gidana labari. Sai na zo na ce mishi ai ko ka gani fa, za dai ka min faɗa, amma kai shiru, ka kai min faɗa da yawa, saboda na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Ba na iya ɓoyewa, sai na faɗa. Shi ma kuma idan da wani abu idan ya zo, ko wata shawara, ko wani abu yake nema, ko wani abu zai siya, ko wani abu zai, sai ya zo ya ce min ai ko ya kike gani, gashi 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 da tunani na gashi, amma ko me kika gani akan wannan? So yana da kyau mu zama mun fahimci wanda muke aure. Kuma yawanci fahimtar wanda zaka aura yana farawa ne da tun farko idan niyyar auren an yi ta ne don Allah.
Kai, da Allah.
Idan an gina auren nan dan Allah, to shine Allah sai ya sa mu auren albarka, sai ya zamana kuma ana zama zama na amana a tsakanin juna. Amma idan tun farko auren dama an yi shi ne don saboda ana so a kauda wata sha'awa ta juna, ba wai an ɗaura turbar auren ba ne na kan cewa an yi shi don ibada. A'a, kawai an yi ne saboda abokina wane ya yi aure, ƙawata wance ta yi aure, shi yasa za a yi aure, to za a samu matsala. Har kullum dole nake jinjina ma mai gidana, saboda akwai lokacin da ina ji kila na baku labari ko kuma ko na manta, ko kuma kamar na ma taɓa ba da wannan labarin.
Wata rana na dawo, na yi yamma, na taho da sauri, ina so zan je gida, na taho da gudu a mota, sai wani maƙocinmu ya gan shi, ya gani na wuce da gudu a mota. Kawai sai ya buga mishi waya, ce, "Wai haka amarya take gudu da mota? Saboda Allah ta je ta buge mutane, wannan wani irin gudu ne a hanya?" Sai ya ce, "Eh, tana sauri ne, ta bar yarinya, kuma sannan tana sauri za ta ɗora abinci. Shine dalilin gudu." Kuma wallahi ba mai magana da shi ba, kuma tabbas dalilin saurin nawa kenan. Me ya kawo wannan? Yadda da fahimtar juna. Ka ya fahimci wace ce ne, kuma ni ma na fahimci waye shi. Ni kaina yanzu da za a zo a ce mun wane yayi kaza, akwai irin abin da aka faɗa zan ce wallahi ƙarya ne, ba shi ba ne. Akwai kuma abin da aka faɗa zan ce eh, ga dalilan shi da yasa ya aikata kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. So ƴan uwana, mu yi ƙoƙari mu dinga zama da junanmu, mu riƙe partners ɗinmu da amana, mu riƙe junanmu da kyautatawa. Saboda lokacin da kake kyautata ma partner ɗinka, kake kyautata ma abokin zamanka, namiji ka kyautata mace, mace kyautata mijinki, a lokacin ake samun zaman aure mai daɗi. A lokacin ake samun zama na amana, kuma za a riƙe ma kowa, za a yi aminci da juna, kuma za a riƙe ma kowa sirrin shi, kuma ba tare da an samu matsala ko ina ba. Na gode, a nan zan tsaya. Ina tunanin zan samu lokaci da zan
Ya mura. Wa alaikum salam, Sister Aisha. Ina kwana, ya gajiya, ya mura? Da fatan kin ji sauƙi. Wallahi Sister Aisha, kin taɓo kasan na kwana biyu ina son in ɗan yi ma matan group ɗin ga tsokaci a kan shi. Wallahi ni ma last week na ga wani ikon Allah wanda ya ɗaga mini hankali matuƙa. Wallahi. Abubuwa ne kamar irin wanga da kika ba da labari. Wallahi mata ɗan uwan mai gidana ce. An kawo ta asibiti ba ta da lafiya. Wallahi ko da aka kawo ta haka kawai an ka waye gari ba ta iya tashi zaune, kamar ta samu stroke. Amma ita bambancin ta da mai stroke, bakinta lafiya lau, fuskarta lafiya lau, tana magana. Ba ta iya, tana ɗaga hannunta, amma dai ƙafafuwanta tun da abin da ya yi cibiyarta zuwa ƙasa ba su aiki. Ƙafafuwanta ko yatsa ba ta iya ɗagawa. Gaba ɗaya sun mutu. Wato abin da ya faru in 4 days, ƙurji ya hito mata haka ga ƙafa, gehen ƙafa, kamar a ce wurin da aka zaman sallah, ɗan ƙashin nan da aka zama na rabin ƙafa haka ta bayan ƙafa inda aka zaman sallah, ƙurji ya hito mata wurin. Tana jin yana mata ciwo haka sosai, yana damun ta, taɓa ta ji kamar ya ja ruwa. Sai ta je asibiti haka private, ta ce a duba mata in ƙafa, a duba mata wannan ƙurjin. Dokta ya duba ya ce ya yi ruwa. An ka fashe, an ka yi dressing, an ka tattahi gida. Ta sake ta dawo bayan kwana 2 wurin dressing, sai ya ce sai ya mata test test. Sai an ka mata test test, diabetes, waye, komi ba a ga wata matsala ba. Sai ya ce tana da jikinta bai da kyau, sai an ka ƙara mata strong antibiotics, ta wuce gida. Tana zuwa gida, sai cikin kwanakin nan sai ciwon baya tsara, da ƙyat za ta tashi, da ƙyat za ta zauna cikin kwana 4. Har ta kai ga tun tana daurewa, har ta kai ga inda ba ta iya daurewa. Sai ta kwasa ta yi asibiti, ta koma wurin doktan ga. Tana komawa ta yi mishi bayani, ta ce mishi bayan ta bai mata masifar ciwo, waye waye. Ya tattaɓa, ya tattaɓa ta, sai ya ce mata ina mai gida? Ta ce mai gida yana kasuwa. Ya ce to yana buƙatar ganin shi. Da yake private ce, yana da lambar mai gidan, suna zuwa wata rana haka tare da shi ko case ɗin yara. Sai ya kira shi, yana kiran shi sai ya ce mishi ai dole da abin da ya kai ya aje ya zo, matar shi na cikin problem, akwai matsalar da ya son ya gaya mai game da matar shi. Ya zo ya ce mishi su yi sauri su kai ta UDUTH.
A yi mata general checking, gaskiya akwai problem. Ya ce tana da matsala ga abin nan ɗinta, ga ƙasusuwanta na spinal cord ɗinta. Shikenan sai ya ce ta sun koma gida, sai ya ce to shi dai yanzu bai da kuɗi, irin halin gade na maza, ta bari har kwana 2 in ya ɗan samu abu. Yanzu Udut da an tahi test test ne, kashin kuɗi, waye waye. Wallahi sun yi magana ga kenan radda za a cika ta yi kwana 2 a waye gari ra kwana na uku kawai ta waye gari ba ta iya motsa ƙafafuwanta, komi ba ta iya yi wurin nan take kwance flat. Wallahi sai da an ka kwashe ta ruɓa-ruɓa an ka sa cikin mota an ka zo da ita Udut. Ko da an ka zo, in taƙaice muku, ana tahiya da mata sun ka ce sai an yi mata MRI. Ana sa ta an ka ga gaba ɗai ƙasusuwanta na spinal cord duk sun ruguje, duk sun ruguje. Cikin azumi fa an kai wanga case ɗin, satin azumi. Abin da taka buƙata sai an canza mata ƙasusuwa shidda na spinal cord, wa'annan socket socket ɗin na ƙashin spinal cord, sai an canza mata ƙasusuwa guda shidda. Yanzu halin da ake ciki an yi aikin, abin da an kai aikin 4.3 million, amma still tana nan kwance. Sun ce akalla sai ta yi wata 6 kayan a fara koya mata tahiya. To duk wanga bala'in an ka rasa ni an muhari, saboda duk da shi doktan daga aikin ya ce radda Allah ya halicce shi yana aikin ƙashi, ya ce bai taɓa ganin damage da problem irin nata ba. Kuma a ce mutum bai hwaɗe ba, mutum bai yi hatsarin mota ba, mutum gini bai taɓa kwaɗo mishi ba ko wani abu a ce ya ji bugo shi ya karere. Ya ce wallahi shi ko waɗanda ka hatsarin mota, waɗanda za su samun kansu cikin matsalar faɗuwar gida, rugujewar gida, ya ce wallahi shi bai taɓa samun case ɗin da ya yi worst irin nata ba. Sannan ya an yi ta tambayar ta wai mi kawo wanga abu, ko tana karama ko mi, wurin haihuwa tana ɗaukar lokaci, wurin naƙuda ko me, ta ce wallahi duka babu. Ta sa doctors in cikin tunani mai zurfi, suna tunanin ya an kai an ka samu wanga matsala, a ce wai haka ɗai mace tana cikin gida ɗai a waye gari wai ta samu wanga problem ɗin. Wallahi tallahi sai gashi mijinta yana gida, labari ya isko shi, ƙannen shi sun ka zo sun ka faɗa mishi. Ashe group gare su, suna nan suna ansa alluran ga da mata ke yi na gyaran jiki, allurar hips, allurar nono, allurar fari, kuma wai suna da abin ga clinic inda suke zuwa ana musu ita lokaci-lokaci, kuma ga spinal cord aka yanta kamar yadda aka yi allurar ga ta abin nan ta CS in za a yi ma mai haihuwa a kashe rabin jiki. Ashe wai tana aka yi musu ita. Wai in an yi ta allurar gaba ɗaya za ta canza genes ɗinka da Allah ya yi maka, ita ƙwayar halittar gaba ɗaya za a canza ta daga wadda Allah ya yi maka a sa maka wata. Ku ji bala'i, ku ji shishigi, ku ji masifa. Mata mina na muka son mu zama. Ita kawai saboda mijin yana aure-aure shi na ta samu rayuwarta haka, ganin take kila in ta zama duk iyaka a ce ta yi kyau, jikinta ya koma kamar kulba, kila bai koma ganin wata mace ya aura. Wallahi tallahi duk mace da Allah ya rubuto ya aura duniya in 100 ta sai ya auro ta, in ko ta yi kyau kamar kulba. Ya ce shi one time ya ga gaba ɗaya ta canza. Ya ce me mata magana, wai ke mina na kika ci jikinki ya koma haka? Ya ce mata wallahi bari in gaya miki, in shaye-shayen gana kika yi da abubuwan gada mata ke yi na, saboda shi ya ce ni dai ni na auro ki, na sanya da na auro ki, fasalin da na gani gare ki haka nan naka son ganin ki, haka nan na aure ki, amma gaba ɗaya na ga komi naki ya canza. Ta yi ɗuwawu, ta yi nono, ta yi hwari, in kin ka gane ta dai an dai zama matan duniya dai tsaf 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 kam, ko mace wata kalle ta. Kuma wallahi abin tausayi, lokacin da ma kahin ma ta zama haka nan ta ma yi sha'awa, kuma wallahi babu inda take da makusa. Rena halittar da Allah ɗaya na yayi maka, ka tai zuwa naka karambani, kuma sai Allah ya barka da dubararka.
Wallahi tallahi sai gashi shi wanga doktan da an ka fara zuwa wurin shi ya fara hitar da magana. Ya ce ta gaya mishi an yi mata allura, tun da aka yi mata allura abin ga bayan ta ya kama ciwo. To ta ce tana ta jin bayan tana ciwo, ta ji wani abu ya soka mata daga bayan ta har zuwa ƙafarta har zuwa wannan wurin. Shi na ta can ya saka mata wa'annan ruwan. Ta ce amma don Allah kai ya faɗa ma mijinta. Sai gashi matan daga zuwa yana faɗa musu guda guda, har ya zo ya faɗi cikin wadda ya group ɗinsu da tare suka zuwa ana musu wa'annan abubuwan. Sai ga ta tana kuka, tana murji murji, tana cewa ta sun jawo ma kansu bala'i. Yanzu Zainab duk ashe abin da ya same ta, ashe wanga abin na amawari su kenan ba su san yadda za su kasancewa ba. Wallahi wallahi ya kamata mu tashi daga kwanan da muka yi mun warga. Wallahi duk abin da ka bar ma Allah iko ne, wallahi sai ka ga daidai. Duk abin da ka ce kai shi shigi ga Allah, wallahi sai Allah ya mai san maka da martani, sai in ya so ya ƙyale ka. Yanzu wagga masifa da ni ta yi kama ɗiyanka da kowa naka ka bar su kana asibiti. Yanzu ko aikin ga in banda Allah ya sa tana da ƴan uwa masu hali, saboda shi mijin cewa ya bai da kuɗi, ana ta ganin laihin mijin. Mijin sai da ya faɗa mata, ya ce mata wanga abu da kike wallahi in baki bar shi ba kin ka samu kanki cikin matsala, wallahi ke zaki sani yadda zaki da kanki, ni wallahi babu ruwana. Kuma wallahi abun bakin ciki, ana saura sati 2 a ɗaura wa mijin aure wanga abun ya same ta. Ana ta kakaniya a haɗa kuɗin da za a yi mata aiki, shi ko yana kakaniya aure ne. Yanzu amarya na cikin gida, ita na asibiti, tana na an yi aiki, ƙafafuwa sun koma kamar na jarirai. Ni wallahi ban ma tunanin ƙafafuwan da za su dawo su yi aiki normal kamar na mutane. Wallahi tallahi. Dokta ɗin ya ce aƙalla sai ta yi wata 6 kayan a fara koya mata tahiya. Ko gashi kullum sai an yi mata gashi 12,000, ko kuɗin gashi 600,000 an kasa a banga ɗakin da aka gashi, ana zuwa ana kai ta. To wani masifa ta wuce wanga abu. Yanzu inda ba ta da ƴan uwa ma masu shi waɗanda sun ka tsaya sun kai mata da ɗan kuɗin, shikenan wa sai dai ta yi wari cikin ɗaki. Wa gari ya waya. Shi ya yi aure yana nan yana hidima ta matan gada baki so kishi gada baki so, ana nan ana hidima ga gaban idon ki baki da yadda zaki. Kai.